You for being there. Zauna soyayya endless love story. Wata irin shawara ke da su ga 'yan mata wanda suke zaune zaman kashe wando in ji Bahaushe, wanda suke jiran irin urgent 2K ɗin nan?
Gaskiya ina kiran 'yan uwana mata da zama haka bai kama mu ba. Ya kamata kowace 'ya mace ta tashi ta nema abin da zai taimake ta ya amfane ta nan gaba. Ka san wasu mu suna jira wai ko saurayi su mata abu ko iyayensu. So akwai limit ɗin da za a je iyayen masu ma suna son a taimaka musu. To amma idan kana da sana'ar da za ka iya ka taimaka yadda suka yi wahala da kai, bai kamata a ce kullum su za su yi ta wahala da kai, kai ba za ka taimaka musu ba.
Gaskiya ne.
To ina kiran 'yan uwana mata daga sana'o'in hannu kala-kala su zo su nema su koya ya amfane su saboda gaba. Gaba ake dubawa ba baya ba.
Babu ma kamar yanzu idan namiji ya mutu ya barki da yara, kusa a ƙasar Hausa wani lokaci za ki samu wasu akwai azzaluman iyaye haka kamar baffani, kawani. Da zarar mutum ya mutu ne aka ba da ɗan abin da yake da shi da sai ki ga gado kafin yaran su gada ko su girma har a ba su gado sai su cinye. So amma idan kina da sana'a kina iya taimakawa 'ya'yanki.
Zan taimaka ma 'ya'yana idan suna tare da ni.
Gaskiya wallahi kin haɗu sosai. To okay, staff nawa ke da shi ke a ƙarƙashin ki? Tunda dai kin koyi wani abin ki, akwai wanda ke koya musu wannan sana'ar ko babu?
A gaskiya ni babu wanda nake koyawa.
Kuma ba wacce ta taɓa zuwa ita ma ta same ki a matsayin ki ta mace ganin cewa ke kin ɗauki zimmar budurwa ma a taƙaice? Ko ki taɓa aure?
A'a, ban taɓa.
Alright. A kuma shekarun ki nawa?
Shekara na 18.
18. Muna faɗa ne saboda su wanda ba sa suke zaune ba sa aikin kwamitin su ma samu suke fara yin wasu abubuwa. Alright, mun gode da irin wannan bayanan naki, amma ko yanzu misali su iyayenki ba ki samun matsala da su ganin cewa wani lokaci za a saki kamar mahaifiyarki za ta ɗan sa ki aikin gida, ke ko kina can kina wani kasuwanci?
Ni mahaifiya na Allah ya mata rasuwa.
Allah ba Allah ji kanta da rahama.
Amin, amin.
Masha Allah. To
Babana ne nake tare da shi.
Okay, ba ki da ko?
Da maman ta rasu babana bai sake aure ba.
Zan so fa in yi hira da babanki, zan so in ji saboda me yasa bai aure ba.
Saboda ni ne.
Ko baya son a yi watan naki kenan a taƙaice. That's interesting. Alright, Allah in kin koma gida ki faɗa daɗi cewa na ce ina so mu hira da shi a wannan kafa. Don muna tattauna ne akan dalilai da ya sa ko kuma gyara cikin al'umma. Musamman kan yadda ƙasar Hausa take zaune a soyayya da matsalolin da ake fuskanta a soyayya. Shi yasa muke tattauna a zauren soyayya. Kin ga tunda dai ya rabu da mahaifiyarki, kamar shekara nawa da rasuwar mahaifiyarki a yanzu?
Tun ina 6 months mama na ta rasu.
6 months and he refused to get married.
Shi ne ya raine ni har na girma na zama yadda nake yanzu. Kuma komai da mace za ta yi.
Eh, kina yi.
Girki, wanke wanke, shi yake mana dai ɗauraya tafi mana kai haka.
Okay, yes.
Ya mana ya kai mu makaranta ni da yayana duk mu biyu kaɗai mamanmu ta haifa.
Iko Allah.
Ta rasu.
Okay.
Komai shi yake yi mana.
So bayan kin kai munzalin yin abinci sai kika ɗauki nauyin mahaifiyarki tana kina muku abinci a gida.
Ina yi mana abinci.
Amma ko idan ba kya nan shi yana iya yi ma abinsa.
Ba inda nake zuwa.
Ki kina nan 24/7. Sai dai kawai idan lokaci ya yi ki koma ki je ki ci gaba da aiki.
Koma in je ci gaba.
Alright. Very nice. Tell us, nawa kike samu kamar a wata yanzu misali? Kar ki ji mamakin ko kuma ba wani abu saboda na san ko yan kidnapping ne ba za su kama ki yanzu ba. Za ai ke yanzu kin zama to irin role model ce, kin gane? Role model ce ga wanda muke magana yanzu ne tsakani da Allah. So ki faɗa mana ko nawa kike samu tsakanin ki da Allah dan gyara ce a cikin al'umma.
Eh to yanayin aikin da kai yanayin kuɗin da kake samu.
Yeah.
Kuma gaskiya ina yin aikin ka amma ba wai ko ina cika zama ba ne saboda ba wai na bayar da ƙarfi na sosai akan aikin ba saboda ina zuwa makaranta.
Yeah.
Ya zamana ina free ko weekend hakan nan ina iya yin aiki na a gida.
Okay.
Wani a shago.
Kin kama shago ke da kanki? Ko shago mahaifin ke zuwa har yanzu?
A dalilin da ya sa ban fara koya ma mutane ba kenan. Ina so in sha Allahu a plan nawa na gaba ina so in samu shago na na kaina da zan rinƙa yin aikina sai in ɗauki mutanen da zan rinƙa koya musu saboda su ma su amfani kansu.
Okay. Ko kyauta za ki koyar da su ko za ki ɗan rinƙa ƙana sanna shan ruwa?
Ina samu shago.
Okay, yanzu tell me, kamar yanzu wannan jakar, ke kika yi da kanki gaba ɗaya? To da me da me kike haɗa ita jakar?
Eh, ana siyar da kayan aikin shi a kasuwa. Babu kalan kayan aikin da ba siyarwa a kasuwa.
Yeah. Okay. Yanzu kamar misali shi wannan jakar nawa kika yi shi ko nawa da za a sayar da shi yanzu guda ɗaya? Misali guda ɗaya haka ina son saya.
Nawa kike sayar da shi?
Zan sayar da shi 3,500.
Okay, 3,500. That's nice. Gloria, have you seen something portable like this?
Yeah, it's very nice. It's nice.
Nice indeed. So,
And very neat.
Yeah, neat. It's amazing, seriously.
Yeah.
Okay.
So this is the simplest of all the things you made. So there are other complex ones.
Akwai wasu samples.
Wanda suka fi wannan kyau.
So this
Har da girma kuma. This is sample.
Everyday use, yes.
Okay, zan so na je shagon ita Gimbiya insha Allah ko Sadiqa anytime soon in the next episode insha Allah na wannan aikin. Don mu je mu ga ya take yin aikin saboda kowa ya gane cewa yes, da gaske ne ita take, ba wai ko ƙarya ake yi ba. Domin abubuwa da muke yi is a live content and we are trying to make correction in the society. So za mu dawo gaba gare ki nan za a jima kaɗan insha Allah. Thank you very much for this access. All right, let's go back to Gloria. You heard her talk about employing people. You have employment already.
Yeah.
And tell us the difficulties now you're facing in terms of the acceptability of the business and the constraints in general.
Yeah, the business, you know, being in the north, it has a lot of challenges. But if you go to places like Abuja, Lagos, you know, it's well
But Abuja is part of North. So
Yeah, but it's well exposed.
That's this is the point I want you, yeah, I want you to get this point right.
where our Yes.
Yeah.
So it's well exposed.
That's right.
And other exposed places, you know.
All right.
So this business is known there.
Yeah.
But in Taraba, for example, now you come to somebody bidding for a contract, sometimes they'll be like, "My children will do it." Yeah, but your children will not do it the way a professional will do it.
That's right.
Because that's the person's business and he's being paid to do that particular job.
That's interesting.
But your children can decide, "Oh, I'll just cut corners. Yes, I will not do it. Let me just cut corners, do a little bit, and where my dad will see it and they'll That's all.
And just appreciate. Yeah. That's right.
They are not obligated to do it well the way a professional will do it for you.
That's right.
But if you hire me, I can come do a thorough cleaning for you because you are paying me for that. So it's a different thing entirely. But sometimes people feel, oh, and which you will understand because the economy alone is not friendly. So sometimes you have to understand. But when you don't hire me, the economy too affects my own business, affects me.
That's true. That's true.
So I pray people get to know this business very well and give your home, you know, no matter the struggle you face outside there, the home should be welcoming. Your home should be as neat as possible. You don't go facing challenges outside and you come home, the home is dirty.
Yeah.
You know, mentally
irritating altogether sometimes. Yeah.
So you will not, when you come to your house, you're already angry.
Even your visitors altogether.
Yes, because the atmosphere alone is not conducive for you.
That's right.
So which is not supposed to be so. Your home should be conducive, it should be neat. So when you come home, you feel relaxed.
Thank you very much. For the sake of motivation, if I want you to do this work for me, what do you think will entice me?
Yeah.
Or rather, what kind of instrument do you use to show me that, yes, this is a company?
Okay. So there are different machines.
Okay,
but like I usually say, machines are important, but also human labor too.
yeah, That's right.
Is very important because I can bring a scrubbing machine here now. A scrubbing machine cannot go to a corner.
That's right.
It's human being that needs to go to a corner. So sometimes people should not focus mostly on the machine.
That's right.
Just give me that assurance, or you ask me to take you to jobs I've done, or show you pictures, videos I've done, and I'll even send you, you go to places I've cleaned before, so you verify things for yourself.
Okay.
But machines too are important because why did they create machines? To make work easier and faster.
Yeah.
So that's the essence of a machine, but it's not the priority in the business.
Thank you very much. Like our sister here, what are your advices to young ladies out there who are waiting for the urgent 2K?
Urgent 2K is not bad. It's not bad.
Really?
No, it's not bad.
Yeah. I see.
Because nobody has it all.
Yeah.
So once in a while, when you lend a helping hand to somebody, it's not bad.
That's right.
And like I said, when I need help and I know I don't have it, I will ask for help.
That's true.
I will ask for help because when people start telling you don't ask for urgent 2K, people are dying of depression.
Yeah.
What 1,000 naira can solve, you tell somebody don't ask for it, and the person is dying in silence.
That's right.
So when there's a need and you feel you can ask people and they will show up, ask.
But don't make it a priority that every day of your life they must give you. You have to be handed those things.
That's right.
You get?
That is the point.
So I urge you, like they said, Taraba girls are lazy. I don't agree with that. Every day you wake up, except you don't want to see. Every Taraba girl out there, they are doing one thing or the other. Is either business, no matter how little it is, they are doing something. Forget the environment is not helping, but you see, they are showing up every day. So my advice to my fellow Arewa girls out there, Show up, start small.
That's right.
Don't wait till when you have millions to go and decorate a shop. You have 500,000 naira, you are going to collect a shop and you are decorating with 300.
Making it almost a million.
A million.
Which you don't even have.
You don't have. When you have a little amount of money in your hand, you have no business with shop. You have a house. I've been running my business for like 5 years now.
Okay.
I don't have a shop. I don't. I do my business.
But these people believe in you.
Yes.
And they give you contracts, millions of naira.
Now, I know that there are some business that needs a physical store, right? I agree with that. But once the money in your hand is not up to a physical store, start small.
Okay.
Don't always wait to want to start big. Like you want to launch, you want to do this at once. No. Start small. Start with what you have. Where you need people to, you need to go out, advertise yourself. As you see me, I go out on site every day, except I don't have transport money.
Okay.
I go out every day to sites to advertise, whether they listen or they don't listen.
You continue.
I continue. Sometimes when I come to the site and the engineer is not giving me audience, I have a sticker. I'll just place I'll place it where the person will sit and I will go.
Drop it there and go. That's right.
Right? So every day, show up. Don't just sit down at the comfort of your home and expect money to come.
No.
You go out, advertise, talk to people. I might talk to you today, you don't listen. Tomorrow, you might need something like that, and you will remember that, oh, somebody once talked to me about this thing. They will call you. So just start small. Don't wait to start it big.
That's interesting. So, ladies out there, you heard from our sister who has been into entrepreneurship. Later on, when we come back from a little break, we're going to tell you or go in deeply to give you more advice on how we started in the school.